بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau 3 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, 20 ga watan 6 na shekara ta 2015 miladiya. Daga wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, mun tsaya a za mu tashi aya ta 3 a Suratul Ma'ida. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah ya albarka alaramma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hurrimat alaikumul maita. An haramta muku cin mushe, waddam, an haramta muku kuma cin jini, wa lahmul khinzir, da naman alade, wa ma uhilla li ghairillahi bi, da abin da aka yi kururuwar ambaton sunan wani Allah a kansa, wal munkhaniqa, da dabbar da ta mutu ta hanyar shaƙewa, wal mawquzatu, da dabbar da ta mutu ta hanyar bugu, wal mutaraddiyatu, da dabbar da ta mutu ta hanyar gangarowa daga tudu ko faɗowa daga sama, wan natihatu, da dabbar da ta mutu ta hanyar karo da ƙaho, wa ma akala sabu'u, da kuma dabbar da ta mutu ta hanyar wata dabbar ta mugun dawa ta ci wani ɓangare nata, illa ma zakkaitum, sai dai wadda kuka riske ta har kuka samu damar yanka ta kafin ta mutu, wa ma zubiha ala nusubi, da kuma duk dabbar da aka yanka saboda gunki, wa an tastaqsimu bil azlam, da kuma ku rinka neman sa'a ko yin istihara ta hanyar amfani da kibau ko kuma wato ta hanyar amfani da kibiyoyi. Zalikum fisq, wannan ɗin fasikanci ne, saɓo ne da fita daga ɗa'a wa Allah. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, a yau kan waɗanda suka kafirta sun ɗebe ƙauna, sun ɗebe tsammanin samun wani abu daga cikin addininku. Fala takhshawhum wakhshawun, don haka kada ku ji tsoronsu, ni ku ji tsorona, in ji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma a yau ne na cika ni'imata a kanku, wa raditu lakumul islam dina, kuma na yarda muku da addinin musulunci ya zamo addini a gare ku. Famanitturra, duk wanda ya takura ta hanyar shiga cikin lalura, fi makhmasatin, A cikin tsananin yunwa, ghaira mutajanifin li ithm, amma ba yana mai karkata zuwa ga sabo ko laifi ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lallai Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan aya da kuka ji tana kunshe da matsaloli masu yawa, wadda in dai da son samu ne sai dai mu raba darasin ta kashi biyu, amma za mu yi ƙoƙari kawai mu takaita ta saboda ya zama bayanin mun ba da wanda ya zama dole kaɗai, mun bar sauran gwargwadon darussan da za su zo a gaba. In an samu wata ayar da take bukatan ciko, sai a ɗauko wani abu daga wannan aya ta rage, sai mu ƙara a can gaba. Hadisi ya tabbata wanda Ibnu Abi Hatim da Ibnu Mardawai da Al-Imamul Hakim a cikin Al-Mustadrak suka ruwaito, wanda wannan hadisi Albani ya hassana shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2706, cewa wani daga cikin sahabbai da ake ce masa Abu Umama Sadi Ibnu Ajlan, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura shi akan mission ɗin zuwa domin yin da'awa da kiran waɗansu mutane cikin mushrikai zuwa musulunci. Abu Umama ya tafi domin wannan ɗawainiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi. Ya je cikin mutanen nan, mutanen nan suna cikin hargowa da hayaniyarsu, ba su saurare shi ba, ba su ba shi lokaci ba. Ya yi ta gaya musu da matashiya cewa ya zo fa don ya kawo musu saƙo ne da ke da alaƙa da addini, ba su saurare shi ba. Can suna zaune sai aka kawo jini wanda aka soya a cike da wata tasa aka ajiye, sai aka ce adi, sai aka ce da shi, wato shi wannan Abu Umama, aka ce da shi, kai ma zo mana ka yagi naka rabon. Suka taru akan wannan kwano suka fara cin jini. Sai ce da su, kai canku, ai wannan yana daga cikin saƙon da nake ƙunshe da shi zuwa gare ku. Annabin Allah da Allah ya tayar, Muhammadu Rasulullah, bayan addinin musulunci da ya zo muku da shi mai tsafta da zai tsarkake ku daga duhun kafirci zuwa hasken imani, a cikinsa kuma akwai abubuwa da Allah ya haramta muku wanda dukansu ƙazanta ne a gare ku. Wannan abin da kuke yin yana daga cikin abin da na zo muku da saƙo akan ku daina shi. Suka ce, me kenan? Ya ce, ai Allah ya saukar wa annabinsa wata aya. Sai ya karanto musu wannan aya da yanzu Alaramma ya karanta, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Suna ji sai suka ce, wannan ai kai ya dama, kai ka jiyo, mu kan ba ruwanmu. Suka ci jininsu, suka ci gaba da sharholiyarsu. Daga baya ya ga ba su saurare shi bai ce, to kuko ko ɗan ruwa ba za ku ban in sha ba? Suka ce, ai ko ɗanɗani ba za ka sha ba, tunda ka zo ne domin ka mana wa'azi akan mu bar abin da muke yi wanda shi muke so. Ya ce, ku taimaka ku ban ruwa in sha, kishin ruwa ya dame ni. Suka hana shi ruwa. Abu Umama ya koma gefe, ya ɗauko ƙyallen da ke tare da shi ya rufe kansa, sai ya zama kamar gyangyaɗi ya kwashe shi. Sai wani ya zo masa a cikin bacci, sai ya zo masa da tasa ta ruwa mai sanyi a ciki. Ya karɓi wannan tasa ta ruwa ya kwankwaɗa ya sha. Bayan ya farka ya ce, mutanenka suna wulaƙanta ka ne akan ruwa, kai da ka zo da saƙo daga Allah, to ga ruwa daga Allah. Ya sha ruwa ya ƙoshi, ya ce tun daga ranar bai sake ƙishin ruwa ba har ya bar duniya. Ya sha ruwa ya farka, suka ce masa, yaya maganan shan ruwa? Ya buɗe musu cikinsa, suka ga cikinsa a cike. Daga ina ka samu ruwa? Ya ce musu, wani ya ce atani atin min rabbi, wani ne mai zuwa ya zakke mun daga wurin Ubangiji ya kamun ruwa na sha. Suka tabbatar, suka zo masa da ruwa, ya ce ai ba zan iya shan ruwa ba, cikina ya cika. Gaba ɗayansu sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wannan ita ce ayar hurrimat alaikumul maitatu waddam, an haramta muku cin almaita. Almaita shine ma mata hatfa nafsihi min alhayawanat, ko kuma ma zalat anhu alhayatu min alhayawanat min ghairi zakatin shar'iyya. Duk dabbar da ta mutu ba tare da an yanka ta irin yanka ta shari'a ba, ko da yanka ta aka yi in ba yankan shari'a ba, ta zama matacciya, ana kiranta mushe, shine almaita. Allah ya ce ya haramta ku ci mushe, ya haramta ku ci dabbar da ta mutu ba tare da an yi mata yanka irin na shari'a ba. Shine ma'anar hurrimat alaikumul maita. Wannan ayar Allah ya ɗauko ta dai domin ta zamo kamar gini ne bisa ga Maganar da aka fara a baya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wato, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, an halatta muku cin dabbobin gida sai dai wanda aka karanta muku da nassi cewa haramun ne. Shine Allah yake yin matashiya domin yayi bayanin menene abin da nassi zai bayyana na haramun. Shine bayyano mana su ɗaya bayan ɗaya dalla dalla a cikin wannan aya. Shine Allah ya ce hurrimat alaikumul maita, an haranta muku cin almaita, wadda kamar yadda muka ce ita ce dabba da ta mutu ga zaman kanta. To amma ba kowace irin dabba ba ce aka haramta cinta idan ta mutu ba tare da an yanka ba. Ana nufi dukkan nau'o'i na dabbobin da wato suke rayuwa akan tudu wanda ake ci, amma banda dabbobin da suke cikin ruwa. Dabbobin da suke rayuwa a cikin ruwa wanda zamansu a cikin ruwa shine yafi yawa, ba za su iya rayuwa ba sai a cikin ruwa. To irin waɗannan dabbobi su kan shari'a ta halalta a ci su ko da a ce ba a yanka ba, wato kamar kifaye kenan. An fahimta? Haka kuma shari'a ta cire banda fara. Fara ma in kana ci baka kyama ya halatta ka ci, kuma ba a buƙatar a yanka. In za a yanka ma lalle aiki ya samu mahaucin da zai yanka fara. Hadisi ne ya tabbata wanda Imamu Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, Imamu Shafi'i ya ruwaito a cikin Musnad, Imamu Ahmad ma ya ruwaito a cikin Musnad. Al'arba'a, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah, su ma suka yi haɗin gwiwa wajen ruwaito wannan hadisi daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi akan menene hukuncin ruwan teku, shin yana da tsarki ne? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Duk ruwan teku ya mai tsarki ne, za a iya amfani da shi wajen ibada, za a iya yin tsarki da shi a cikin abubuwa da ake buƙata ruwa mai tsarki domin aikata su. Sannan kuma alhillu maitatuhu, abin da duk ya mutu a cikin ruwan teku wanda yake rayuwa a cikinsa, to wannan shi ma ya zama halal, ana iya ci. Kenan ya zama an taskace wannan daga cikin abin da Allah ya haramta na hurrimat alaikumul maita. An fahimta? Sai Ubangiji ya ce waddamu, shi kuma dangane da fara, hadisi ne tabbata a cikin Sahihul Bukhari ce daga wato hadisi ne tabbata a cikin Sahihul Bukhari cewa daga Abdullahi ibn Umar, daga Abdullahi ibn Abi Aufa yake cewa gazauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawatin na'kulu ma'ahul jarad. Yace mun je yaƙuƙuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ni kaina har yaƙi kala bakwai, amma a cikin dukansu muna cin fara tare da shi. Shi ma manzon Allah sallama ya ci fara kenan. Don haka in baka jin kyama kana iya ci, amma ba wai ya zama sunna ba cin fara, a'a, ya zama halal ne cin fara. Jama'a an fahimta? Waddam, sai Allah ya ce kuma ya haramta muku cin jini. Wani irin jini ne? Ana nufi addamul masfuh, kamar yadda Allah ya fassara a cikin ayan Suratul An'am: qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Wannan dam din da Allah ya ce a nan sai zama mutlaq, can kuma sai zama muqayyad, muqayyad bi kaunihi masfuh. Almasfuh shine almihraq, jinin da yake gangara yake zuba, kamar in an yanka dabba jinin da yake tsartuwa yake zuban nan wanda za a tara shine wanda aka haramta. Amma jinin da ya haɗu ya gwamutsu ya kwaɓu da nama, wannan shi banda shi ba a haramta ba. An fahimta ko? Dam wanda aka haramta shine wancan, amma jinin da yake tare da nama bayan an yanka, ai baka raba nama da wani gwargwado na jini wanda in ka tsoma zaka ga kalan jini a jiki, wannan ba haramun ba ne bil ijma, inji Imamul Qurtubi. An fahimta? Saboda hadisi da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take cewa takan ɗora sanwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan za a yi miya da nama. Idan ta sa naman nan sai ka ga jini ya hauro sama, ba ta tallar da jinin, ta zubar da shi, ta sake wankewa, ta sake zubarwa, har sai ya zama kwata-kwata an daina ganin ja. Kana ganin jan nan da ya hau sama, amma za a yi miya a haka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ci miyan nan kuma baya inkari akai. Jama'a an fahimta? Wannan ya nuna cewa jinin da ya haɗu da nama baya cikin jinin da aka haramta, sai dai jinin da ake tarewa. Mu a nan ba a amfani da irin wannan saboda ba a saba ba, saboda al'adunmu dama ba su saba da cin jini ba.
Amma in ka je wasu ƙasashe waɗanda al'adunsu kuma addini bai hana su ba, za ka samu cewa suna cin jini, wanda wannan jinin, kamar yadda dabba ba abin da ake asara a jikinta, to jini na ma ba zubarwa ake ba, tarawa ake, tarawa ake, in ya taru ya fi nama ma tsada. Sannan mutane suna, ana iya soya shi, wato a yi wani abu kamar nakiya da shi, sai ka ga mutum yana ci, kuma yana da tsada sosai a wurin waɗanda suke ci na kowace irin dabba. To amma mu musulmi Allah ya haramta mana cin jini. Irin wannan jinin da ake tarawa ɗin, ko gudan jini ko jini tsinkakke, duka wannan haramun ne a ci shi, saboda Allah ya ce waddam. An fahimta ko? Amma shi ma an cire wani abu da aka halarta ko da jini ne, shine gudan jinin da ya taru ya zama saifa. Kun san saifa a jikin dabba? Wannan abin da kuke gani dunkule wanda za ga kamar gudan jini ne, wanda ake cirewa daga cikin dabba, shi ake ce saifa. Wannan shi ma ya halatta a ci. An gane ko? Wannan ya tabbata a cikin hadisi wanda al-Imamu Shafi'i ya ruwaito da kuma Imamu Ahmad, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Uhillat lana maitatani wa daman." An halatta mana cin mushe biyu, an halalta mana cin jini kashi biyu. Fa ammal maitatan faljaradu wal hut, wa amma daman fattihalu wal kabid. Yace mushe biyu da aka halalta mana ci shine da mushe na kifi da kuma mushe na fara. Sannan kuma abin da aka halalta mana ci na jini shine attihal, saifa, wal kabid, da kuma hanta. Hanta ma ai kamar jini ne a dunkule. Wannan duka ya halatta a ci, ya zama an cire shi kenan daga cikin umumin abin da aka haramta na jini. An fahimta ko? Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim cewa Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce an je wani yaƙi, sai waɗannan sojoji na yaƙi suka je bakin teku, sai suka samu wani babban kifi ya mutu a cikin ruwa, ya zo bakin gaba. Suka kama wannan kifi, suka yanka, suka ɗauki namansa suka ci. Sai suka zo suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya halatta cin wannan kifi da muka yi, wannan nama, sai dai in bisa lalura za a iya ci, yanda ya halatta ka ci mushe, ko kuma kawai ana iya ci gaba gaɗi, yana daga cikin abin da ya halatta? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Kulu rizqan akhrajahu Allahu lakum." Ku ci daga garaɓasar arzikin Allah da Allah ya fitar muku. Ya ce: "At'imuna minhu in kana ma'akum." In akwai saura ni ma ku kawo, zan taɓa. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, saboda ya kwantar musu da hankali su gane ya halatta su ci, sai bai ji kyamar abin da ke hannunsu ba, suka kawo, kuma sai manzon Allah ya karɓa ya taɓa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce ya haramta cin mushe, ya haramta cin jini. Sai ce wa lahmul khinzir, ya kuma haramta cin naman alade. Alkhinzir an san shi, shine dabban nan da aka saba ganin ta wadda muke ce mata alade ko alhanzir. Wannan dabban an haramta cinsa, an haramta musulmi ya ci, kamar yadda wannan aya ta faɗa. Qul inna ma harrama rabbi alfa'a abin nan, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah, da kuma qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir fa innahu rijis. Allah ya haramta cin naman alade. Sannan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun tabbatar da wannan. Don haka haramun ne cin naman alade. Kuma yana daga cikin abubuwa, waɗannan abubuwa guda huɗu na farko: almaita, cin mushe; addam, cin jini; lahmul khinzir, da cin mushe, a cin naman alade; wa ma uhilla li ghairi bi, da cin abun da aka yanka don gumaka. Wannan aka ce tun zamanin Annabi Adam, tun farkon zuwan bil adama har zuwa shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taba halatta su ba, dama haram ne ko yaushe. Shari'a ce tsohuwa, ba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam kawai ya zo da wannan shari'a ba. An fahimta? Allah a cikin wannan aya ya ce wa lahmul khinzir, da naman alade. To kitsen alade fa? Lahmul khinzir menene kuma hukuncin shahmul khinzir? Kashin fa ka guiguya, tun da shi ba naman ba ne. Fatar fa ayi ganda da ita, ko kuma kan, ai duk ba nama ba ne. Ko harshen ya halatta a ci?
Ibn Kathir ya ce wannan aya, Imamul Qurtubi ya ce malamai sun yi ijma'i cewa da Allah ya ce lahmul khinzir ya hada da dukkan abin da yake da alaka da aladen. Imam Ibn Kathir ya ce duk abin da yake da alaka a jikin alade bai halatta ba ɗan adam ya ci ko ya yi amfani da shi ko ya sayar in banda gashin kaɗai. Gashin ne kaɗai ya halatta, ana iya yin amfani da gashin wajen saƙa ko wajen yin wani abu. Amma duk abin da rai ko jini ko wani abu na abin da ke da alaƙa da rayuwar aladen ke iya taɓa shi bai halatta a yi amfani da shi ba ko da ƙofato. Jama'a an fahimta? Sannan kuma waɗannan abubuwa da kaji Allah ya haramta, da wannan naman alade da kuma jini da kuma mushe, waɗannan abubuwa da kaje Allah ya haramta, Allah ya haramta ba wai ka ci naman ba ne kawai, ka amfana da shi ta kowace irin fuska ma bai halatta ba. Kai ba za ka ci ba, kuma kai ba za ka bari a ci ba. Kai ba za ka ci ba, kuma kai ba za ka sayar ba, kamar yadda kai ba za ka saya ba. Jama'a an fahimta? Don haka cinikinsa ma haramun ne. Ko da kai baka ci, samun kuɗi ta hanyarsa ya zama sana'arka ita ce dakonsu ko sayar da su ko sa jari a kamfanin da ake sarrafa su ko ake kiwon su, duk wanda ya zama haramun. Jama'a an fahimta? Duk yana daga cikin hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah wa rasulahu harrama bai alkhamri wal maitati wal khinzir wal asnam. Ya ce Allah ya haramta sayar da giya, Allah ya haramta sayar da mushe, Allah ya haramta sayar da naman alade, kuma ya haramta sayar da gumaka. Sai waɗansu suka ce ya ma'aikin Allah, mun gane komi, amma ina hukuncin kitsen mushe? Shi mushen haramun ne, amma kitsen akan ɗauki mai ɗin, fa innaha tutla biha sufunu wa yastasbihu biha nas. Akan ɗauki mai ɗin sai mutane su shafa a jikin kwale-kwale don kada kwale-kwale ya nitse. Kaga ba a ci ba. Sannan mutane sukan ɗauka a zuba a cikin kwalba a yi a ci balbal da shi domin a yi fitila. Ya halatta a yi man hasken fitila da shi? An gane ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ban yadda ba. Qatalallahu Yahuda, ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Ba ku ce amin ba. Inna Allah lamma harrama alaihim shuhumaha, ya ce su dai kan lokacin da Allah ya haramta musu cin kitse, jamaluhu, sai suka tara kitsen, thumma ba'uhu, sai suka sai da kitsen, fa akalu thamanahu, sai suka ci kuɗin. Sai suka ce an hana mu cin kitsen ne amma ba a hana mu cin kuɗin kitsen ba. Sai Allah ya tsine musu, Allah ya tsine ma Yahudu. In za ka yi wayo, ai ba a yi wa Allah wayo. Ubangiji ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Shin muna da buƙatar sai mun gane hikimar da Allah ya haramta waɗannan abubuwa kafin mu bar su? Ba ma da buƙatar dole sai mun gane hikimar, saboda a baya Allah ya ce mana inna Allah yahkumu ma yurid. Allah yana haramta ko ya hukunta wajen halaltawa abin da ya ga dama. Don haka hukunci ne na ganin dama domin bunƙasa da isar Allah a wajen mulki. Allah ya isa ya ce abu kaza haramun ne ko bai isa ba? Sai an tambaye shi me yasa? To ba wanda ya isa ya ce mishi me yasa. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Don haka cin alade haramun ne ko mun gane dalili ko ba mu gane ba. Kuma ta'abbudan wajen da'a wa Allah, duk abin da ka ji Allah ya haramta ka miƙa wuya sai ka gane cewa haramun ne, kuma ka haramta wa kanka sami'ina wa ata'na ba tare da sai ka gane hikima ba. Amma ba laifi ba ne yin bincike a kimiyyance ko a zamanance saboda gane wani abu domin ya ƙara imani wa mutane, kuma domin wanda shi bai yi imani da Allah ba ya gane cewa akwai hikima a cikin haramtawar. Malamai sun yi bincike, sai wasu daga cikin masu binciken psychology suka ce sun gano cewa ɗan adam yana tasirantuwa da naman da yake ci. Yawan abin da kake ci na nama Dabbar da kake ci ɗin, in tana da wani abu na halitta, ko tana da wani abu na ɗabi'a, ko tana da wani abu na cuta, yakan iya dawowa kanka. Wannan a bincike na kimiyya an tabbatar ciwuwuka da yawa na dabbobi yana iya zuwa ya harbi ɗan adam. To haka kuma ɗabi'unsu ma yakan iya harban ɗan adam idan ɗan adam yana yawan cin su. To shine sai aka ce dabbobin da ɗan adam ya fi yawan amfani da su, su ne dabbobin gidan nan kamar tumaki misali, wannan ƙananan dabbobin. Waɗannan dabbobin suna ɗabi'unsu yana tasirantuwa a jikin ɗan adam ƙwarai da gaske. Za ga suna da kishi, ɗan adam ma yana da kishi. Haka ne? Za ga ba sa so a buge su kamar yadda ɗan adam ma baya so a buge shi. To sai masu bincike irin wannan sai suka gano cewa alade baya da wannan ɗabi'ar. Shi alade shine mafi rashin kishi daga cikin dukkan halittun Allah da muka sani. Yanzu alade idan suna zaune suna tare, yanzu idan dabba kamar saniya ko akuya tana da saurayinta, ba zan ce mijinta ba, tunda samarikan suna da yawa, bunsurun da suke tare da ita, sai ya ga wani ma ya zo yana so ya barbara da ita, zai tsaya haka kawai sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Za a yi ta faɗa, idan zakaru ne za su yi ta faɗa da 'yan uwansu akan wata. Amma alade ba abin da ya dame shi, ko da shi da ita ne sun yi shekara 10, in aka shigo da wani namijin aladen ya zo zai barbara da wannan, shi kuma sai je gefe yana cin abinci ya jira shi, in ya gama shi ma ya zo ya yi nasa. Wannan alade kenan, bai da zuciya kuma bai da kishi, kuma bai san darajar mace ba, ballantana ai kishi a kanta. Dan adam kuma ana so a masa tarbiyar da zai gane mutuncin matarsa domin ya yi kishi a kanta, da mutuncin 'yarsa mace domin ya tsare mutuncinta, da mutuncin 'yar uwarsa don ya kare mutuncinta. Dan adam ai shari'ar Allah ta zo da wannan. To cin alade zai sa zuciyar mutum za ta mutu, ba zai taba ganin mutuncin ya mace yana buƙatar a kare shi na musamman ba, kuma zai gane cewa mace gaba ɗayanta a ko'ina dukanta ta zama sexual commodity na ɗan adam. Wannan ba shine asalin ɗabi'ar rayuwar Turawa yanzu ba, saboda tsananin ta'amulinsu da alade. Su suna gani ɗan adam, wannan sexual organs ɗin nan na ɗan adam ba wani abu ba ne na musamman, kamar yadda kake da su, kamar yadda kake da sauran abubuwa kuma na gaɓoɓinka, hanci da baki, su ma haka suke, ba wani bambanci. Su suna sa sutura ne saboda ɗan adam ya kamata ya gaye, ba wai don saboda ya rufe al'auransa ba. Inda don saboda ya rufe al'aura ne, ba yanda za a yi namiji ya sa coat, bayan ya sa shirt, bayan ya sa waye, ya zanzare, ya sa singileti a ciki, ya kawo wando ya sa, ya ɗora coat ya rufe jikinsa. Mace ita kuma da aka fi so a kare ta, ita kuma ko da ɗan kwalinta kawai ta sa a kai, sai a hana ta shiga makaranta, a hana ta shiga kotu, sai a ce ta zo da wani abu na daban. Ɗan adam shi kuma yana da daman ya sa malafa ya rufe kansa bayan ya lulluɓe jikinsa. Ita tana yi sai a ce a'a, wannan ta zo da fundamentalism. Wannan shine dabbanci irin na Bature. Duk sanyin da ake yi haka za ta fito ta bar kafafunta a waje, ta sa siket. Inda za ta sa dogon siket sai a rinka kallon ta ana ganin wannan bakauya ce. Shi kuma ya sa dogon wando, ya sa katuwar riga, ya rufe kansa. Haka za ta yi haƙuri a cikin wannan sanyin. Duk yanda ake zafi haka za ta fito, zafi ya koɗa ta. Duk yanda ake sanyi haka zai koɗa ta. Sannan duk abin da namiji zai je ya yi gwagwagwa ya je ya nemo, haka ita ma za ta je ta yi gwagwagwa, ta je ta nemo da kanta, ta yi gogayya da maza. Wannan duk hali ne irin na dabba, kuma dabba ɗin alade. Shi yasa mu Allah ya haramta mana don kar mu koyi irin wannan halin. Jama'a an fahimta? Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, sai Allah ce wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Sannan kuma an haramta muku cin duk abin da aka yanka domin wani Allah, duk abin da aka ambaci sunan wani Allah lokacin yanka shi. Uhilla daga al-ihlal ne, shine raf'u saut, daga sauti. To abin da ake nufi shine ma nudiya alaihi bi ghairi ismillah, wanda aka yi kururuwa, aka yi yekuwa, aka faɗi sunan wani Allah lokacin da aka zo yankawa. Lokacin jahiliya sun zama sai su ce bismillah wal Uzza, sai su faɗi sunan Lata da Uzza sai su yanka. To duk abin da za a yanka sai aka faɗi sunan wani wanda ba Allah ba, kowane ne wani, wannan abun ya zama mushe, shi ma bai halatta a ci ba. Jama'a an fahimta ko? Wannan ne yasa Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa ma zubiha fa dhukira alaihi ismu ghairi llahi fa huwa haram. Duk abin da aka yanka aka ambaci sunan wani Allah a kai, to wannan abun haramun ne a ci. Li'anna Allah ta'ala aujaba An tadhbaha makhluqatuhu ala ismihi al-azim, domin Allah ya wajabta dukkan halittunsa in za su yi yanka sai dai su ambaci sunansa mai girma. Faman adala an zalika wa zakara alaiha isma ghairillah, duk wanda ya zo yin yanka sai ya ambaci sunan wani Allah, min sanamin, ya zo ya faɗi sunan wani gunki, au taghut, ko ya faɗi sunan wani ɗagutu ko da cikin mutane ne, au wathan, ko kuma wani abin da ake bautawa koma bayan Allah, au ghairi zalika, ko ma menene, ko da ɗan adam ne, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne, ko da wani waliyi ne, sai ya ambaci sunansa lokacin da zai yanka dabbar, min sa'iril makhluqat, daga cikin duk wani abun halitta, fa innaha haramun bil ijma', to wannan haramun ne, ba za a ci ba da ijma'in malaman musulunci. Ka duba tafsirin Ibnu Kathir. Imam Shaukani ya ƙara bayani a cikin tafsirinsa, ya ce wala khilafa fi tahrimi hadha wa amsalihi, bai haramta, bai halatta ba, wato malamai babu saɓani a tsakaninsu wajen haramcin cin irin wannan da makamancinsa. Ya ce wa mithluhu ma yaqa'u min al-mu'taqidina lil amwati min adh-dhabh, abinda waɗansu wanda suke aƙidar cewa suna neman kusanci zuwa ga waɗansu waɗanda suka mutu, wanda suke ba su matsayi kamar na walittaka, ko suna gani suna da wani matsayi ko da annabawan Allah ne, ala quburihim, su je kan kaburburansu suna yanka sai su ambaci sunan wannan ɗin, fa innahu mimma uhilla li ghairillah, wannan yana daga cikin abun da aka yanka domin wani Allah, kamar yadda wannan aya ta faɗa. Wala farqa bainahu wa baina dhabhi lil wathan, ba bambanci tsakanin yin irin wannan yankan da kuma yin yanka wa gunki, in ji Imamu Shaukani a cikin tafsirin Fathul Qadir, Allah ya masa rahama. Sai Allah ya ce wal munkhaniqa, kuma bai halatta ba a gare ku ku ci dabbar da ta mutu ta hanyar alkhanqu. Alkhanqu shine habsun nafs, habsun nafasi, habsun nafas, wato riƙe numfashi da shaƙe abu. Wa hiya allati tamutu bil khanaq, ita ce dabbar da take mutuwa ta hanyar an matse ta ko an shaƙe ta ko an makure ta, ko ta sa kanta a cikin tukunya, ko ta rataye kanta a cikin igiya, ko kuma ta yi hangin ɗin kanta sai ta mutu. Wannan bai halatta ba a ci. Jahiliya sun kasance sukan shaƙe dabba ko su murɗe wuyanta sai su ci. Shine Allah ya ce ya haramta a ci irin wannan, ko da ita da kanta ne ta shaƙe kanta. Ita ce almunkhaliqa, an gane? Wal mawquzatu, da dabbar da ta mutu ta hanyar alwaqazu. Alwaqazu kuma shine shiddatu darb, shine bugun abu da ƙarfi. Wa hiya allati tudrabu bi shay'in thaqilin ghairi muhaddad hatta tamut, ita ce dabbar da ake dukanta da wani abu mai nauyi ko mai ƙarfi wanda bai da tsini ko kaifi, kamar sanda ko dutse ko ƙarfe, sai a buge ta ko a kwaɗi kanta sai ta mutu, kamar yadda ake kashe dabbobi a wurare da yawa, ko wanda suke kashe shi da inji. Wannan duk yana cikin almauquza. Allah ya ce haramun ne a ci wannan. An fahimta ko? Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Sahih Bukhari, Adi ibn Hatim babban mafarauci ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ina farauta da mashi sai in jefa, idan ta kashe mun dabba sai in ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan ka jefa mashinka, idan ya cake ta ta wurin tsinin ko kaifin sai ya zubar da jini, kana iya ci. Wa in asabahu bi aradihi, amma in ya dake shi da jikin sandar na mashin, fa huwa waqidun, ya zama wanda Allah ya ce wal mawquzatu fala ta'kulhu, don haka bai halatta a ci ba. Jama'a an gane? Allah ya ce wal mutaraddiyatu, da wadda ta mutu ta hanyar gangara ko fadowa daga sama. Wa hiya allati tamutu bit taraddi. At taraddi kuma shine as-suqutu min a'la ila asfal, ko al-wuqu'u min a'la ila asfal, fadawa daga sama zuwa ƙasa, gangarowa daga kan dutse, fadowa daga jirgin sama, ko fadowa daga gidan sama, sai dabba ta fado ta daki kanta sai ta mutu. Shi yasa Allah ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. A cikin wutan jahannama ma da haka ne za a fada, alkafura za a yi, mutum za a turo shi daga sama sai ya fada da kansa. To shine ma'anan at-taraddi. To duk dabbar da ta fado da kanta daga sama sai ta mutu, to wannan ba za a ci ba. An gane da kyau? Wannatihatu, haka kuma dabbar da ta mutu ta hanyar gwari ko kuma karo irin na wanda ake yi da ƙaho. Wannan annatihatu nan fa'ila ne bi ma'ana maf'ul.
Bi ma'ana almantuhatu kenan, wa hiya allati tamutu bin natah. An-natah kuma shine ad-darbu, shine darbul hayawanil aqran li ghairihi bi qarnihi hatta yamut. Shine dabba wadda take da ƙaho sai ta yi karo ta bugi wata da ƙahonta har wancan dabbar ta mutu, ita ce annatihatu. To bai halatta ba a ci wancan dabbar da ta mutu ta hanyar karo. An fahimta? Sai Allah ya ce wa ma akala sabu'u, da kuma dabbar da wani dabban daji ya zo ya yanki wani yankin jikinta, ya karci wuyanta ya cinye, ko ya cinye kan ya bar gangan jikin, sai aka samu sauran ɓangaren, to bai halatta ba a ci. Shine maftarasahu hayawanun minas siba, duk wanda dabba kamar zaki ko damisa ko kura ta buge shi ta fara ci sai ta bar sauran, to bai halatta ba kai kuma ka ci. Duk abin da ya zama ba a yanka ba an fara rage sauran sai aka bar maka saura, to bai halatta ba. Kamar yadda wani mafarauci ya taɓa tambaya ta, ya ce idan mafarauta sun fito in suna ranar harbi ko ranar farauta, in suka shiga daji suna da yawa sun kai 100, kan aka ce akan dabba kowa sai ya samu tasa ba zai yiwu ba. In aka samu kowace dabba sai a yi kukan kura a kanta, za a yi watanda ne. In aka bi ta kawai da gudu sai kowa yanki nasa kawai, iya abin da ka samu shine naka. Wani ya sa ya yanki kafa, wani ya yanki kai, wani ya yanki kaza, wani ya yanki gadon baya, duk abin da ka sara ka samu naka shikenan. Sai ya ce za a iya cin wannan. Na ce to wa ya yanka? Kaga dai ba sarkin baka ba ne ya yanka. In mutum ɗaya ne ya yanka, ko kuma lokacin da aka zo sai aka harbe ta da bismillah sai ta mutu kafin kuka yi wannan shikenan. Amma bata mutu ba tana da rai aka yanki nan aka yanki nan, to duk abin da ka yanka ka yanki wa ma akala sabu'u, abin da wata dabba ta fara ci dan uwanka kenan ya zama shine as-sabu'u. Ni ban ce mafarauta. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya haramta a ci duk abin da aka bara ci aka rage. Wannan abin da aka rage din ya zama mushe kenan. An fahimta? Wa ma akala sabu'u illa ma zakkaitum. Sai Allah ya ce sai dai abin da kuka riske shi kuka samu dama kuka yanka. Wannan illa ma zakkaitum ɗin nan istithna'un ne muttasil. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗan nan in ka samu an yanka shi kafin ya mutu ya halatta. Duk abin da aka faɗan nan in banda tun daga kan wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Kaga wa ma uhilla li ghairi llahi bihi an riga an yanka ya mutu saboda wani Allah. To amma sauran da aka faɗa kaman wadda ta mutu ta hanyar ka zo ka samu za ta mutu ta hanyar ta shaƙe kanta, ko za ta mutu ta hanyar an buge ta da mota, ko za ta mutu ta hanyar sun yi karo, to ba ta mutum ba sai aka yanka har jini ya fita kuma aka ambaci sunan Allah kuma ta harba kafin ta mutu, an same ta dai da cikakkiyar rai kafin aka yanka, to wannan abun ya zama halal ne a ci. Shine illa ma zakkaitum, bi ma'ana illa ma adraktum hayatahu fadhabahtumuhu bitadhkiyati shar'iyyati qabla mautihi. Sai kuka same shi yana da sauran rai kuka yanka, to wannan fa yahillu akluhu, wannan ya halatta a ci. Jama'a an gane ko? Illa ma zakkaitum. Sai Allah ya ce wa ma dhubiha ala nusub. Sannan ya haramta kuma ku ci duk abin da aka yanka wato gumaka. Suna da wasu gumaka ne na duwatsu. Nusub nan jam'i ne na nisab, kamar himar da humur shine nisab da nusub. Asali magabata suka ce shine hajarun kana yunsabu fa yu'bad, dutse ne za su sa ko su sassaƙa yi kama da mutum mutumi sai a rinka bauta masa. In aka yi haka kuma wa yusabbu alaihi dima'u dhaba'ih, duk abin da aka yanka sai a ɗauki jinin sai a watsa masa, sai a ce ana neman albarka. To wannan abun shi ma wanda aka yanka don a yi haka bai halatta ka ci ba, duk da cewa an yanka asalin yanka, amma in don wannan abun ya zama shi ma kamar jingina ne akan wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Duk da cewa sunan Allah shi aka faɗa ba faɗi sunan wani ba, amma an yanka ne saboda gunki, to bai halatta ba a ci. Jama'a an gane? Shine wa ma dhubiha alan nusub. Sai Allah ce wa an tastaqsimu bil azlam. Sannan kuma ya haramta a gare ku ku riƙa yin alistiqsamu, shine talabul qasmi ko talabul istikharati bil azlam. Al azlam jam'i ne na az-zulmu bizai ko kuma azzalmu, wanda kuma shine wato alqidah, kibiya kenan. Kibiya dai wanda suke ɗaukawa a lokacin idan mutum yana so ya yi neman sa'a, Ko yana so a duba masa, kamar yadda ake yin duba irin nasu na lokacin jahiliya. Sai mutum ya je wurin malamin duban ko a je gaban gunki. Kai kana so ka yi aure, shin wance ya kamata ka aura ko wance? Sai a rubuta sunan wance, sai a sa yes misali, sai a rubuta sunanta, sai a sa no, kar ka aure ta, sai a bar ɗayan kuma blank. Sai a jefa a cikin tukunya ko a cikin ruwa inda ba za ka gani ba, sai a ce sa hannunka ka ɗauko ɗaya. In ka sa hannu, in ka ɗauko sunanta, to ita 'yar sa'a ce, sai ka aure ta, tana da farin sawu kenan. Farin sawu shine sa'a ko? Ko baki ne sa'a? To tana da sa'a kenan. O ba kwa son mai farin sawu ne? To idan kuma aka samu no, to in ka zo sai ba za ka aure ta ba. In kuma aka samu shiru, to sai a sake jefawa har sai ka zaɓi ɗaya. Ko za ka yi tafiya, kana so ka duba sa'a, wannan tafiyar akwai sa'a ko za a yi hatsari in an je hanya ko babu riba, sai a yi, sai ka sa tafiya, sai ka sa gida, sai ka sa shiru ba komai, sai a jefa, sai ka zaɓa. Haka suke yi. Ana yin irin haka yanzu? Ana yin shi ta hanyar lottery, ana yin sa irin yanzu, wasu kuma suna yi ta hanyar caca. To duk wannan tafiyar su ɗaya ne. Shine Allah ya haram ya haɗa su, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce duk a guje shi, haramun ne kuma aikin shaitan ne. Jama'a, an gane? Don haka bai halatta ba irin wannan neman sa'a. Shine ma'anan alistiqsamu bil azlam, aiki ne na jahiliya. A musulunci in kana neman sa'a ya ake yi? Bai halatta ka nemi sa'a ba ne? Ya halatta ka nemi sa'a, amma a wurin wa za ka nema? Idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nema a wurin wa? A wurin Allah. Hadisi ya tabbata daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Jabir dan Abdullahi ya ruwaito a cikin Sahihul Bukhari, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Yace yana koya mana neman sa'a kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alqur'ani. Yaqul, yana ce mana, idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayanku ya yi nufin yin wani abu, yana neman sa'a ko ya gane alheri ne ko ba alheri ba, falyarka raka'ataini min ghairi farida, sai yayi nafila raka'a biyu ba na farilla ba bayan yayi alola, thumma liyaqul, sannan sai ya ce, sai ya karanta wannan addu'a. Ya yaushe ake karantawa? Bayan an yi sallama ko bayan an yi tahiya? Kafin a yi sallama. Duk wanda kai yayi, amma ka yi kafin a yi sallama ya fi bayan ka yi tahiya. Sai ka ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra. Anan sai ka faɗi menene buƙatar da kake so, kake neman alherinsa. Khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ka sake faɗan buƙatar, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu wa qaddir li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haka sai ka bar wa Allah, Allah zai zaba maka mafi alheri daga ciki. Ya ake a gane Allah ya zaba maka? Shine kai mafarki? A'a, ba dole ba ne. Idan kai istikhara zaka iya yin ɗaya, zaka iya yin biyu, zaka iya yin uku, zaka iya yin sama da haka. Idan abun alheri ne, zaka ji hankalinka ya kwanta a kai, kuma zaka ga Allah ya sauwake, saboda a cikin addu'an ka ce yassirhu li, za ga abubuwan sun zama suna tafiya cikin sauƙi, abubuwa ya faru. In kuma ba alheri ba ne, za ga abun bai faru ba kwata-kwata, ka rasa. To shine ma'anan ba alheri ba, ba sai ka yi mafarki ba. Kuma za ka ga abun hankalinka bai kwanta ba, zuciyarka ba ta nutsu da shi ba. An fahimta? To wannan shine yadda ake yin istikhara. Kuma istikhara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thummal yaqul, sai ka yi da kanka, kada ka je ka samu wani ka ce maka istihara. Ba a yi wa wani istihara. Jama'a, an gane? Kana iya ce wani ya taya ka da addu'a akan kaza, amma baka ce wani ya maka istikhara, saboda kai ne kake neman abu. In ya zo ya ce anna hadha al-amra khairul li, shi kuma ya ce me? Ya ce khairul laka ko khairul lahu? Manzon Allah ya ce ni, in aka yi abun, in akan mata ce, sai ya ce ni, sai Allah ya bashi. Ka ce maka istihara.
Ko ke kina son wani, kin rasa yadda za ki yi ki same shi, kika ce bari ki istihara, kuma sai kika bada wata ta miki, sai ta ce khairul li fi dini, sai ta same shi. Allah ya sa mu dace. Ubangiji madaukakin sarki ya ce zalikum fiskun, duk wannan abun da aka faɗa ɗin nan fiskun, khurujun ne an ta'atillah, ma'siyatun ne wa dalalun wa ghayyun wa shirk, sabo ne kuma bata ce, ku guje shi, kada ku aikata shi. Duk abin da aka faɗan nan, yin yanka saboda gunki, neman kusanci zuwa ga gumaka, zuwa wurin bokaye da masu yin duba, cin waɗannan abubuwa da aka faɗa daga mushe da jini da naman alhanzir da cin abin da ba a yanka saboda yanka irin ta shari'a ba, duk Allah ya ce wannan abun fiskun, saɓawa Allah ne. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, bi ma'ana al'anan qata'a tama'ul kuffari min dinikum an tartaddu anhu ila shirki ba'da an nasarakum alaihim. Ubangiji madaukin sarki ya ce a yau kam ya isa alladhina kafaru min dinikum, waɗanda suka kafirta sun yanke ƙauna, sun yanke tsammani, sun ɗebe tsammani daga gare ku, sun cire hope. Ranar da aka saukar da wannan ayar, Allah Ubangiji yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga yanzu nasarar Allah ta tabbata, idza jaa nasrullahi wal fath. Kuma addinin musulunci yayi ƙarfin da ya wuce barazana, kuma musulmi sun riga sun farga, sun gane kansu ya haɗu, kuma an riga sun farfado cutarwa da aka yi musu, yanzu lokaci ya wuce, sun yi ƙarfin da za su iya ɗaukan fansa. Don haka kafirai su samu dama su gama da musulunci lokaci ya wuce, na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Musulunci ya zama sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Shine Allah ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, daga yanzu kafirai ba za su taba iya su gama da musulunci ba. Kuma wallahi haka duniya za ta ƙare, za su buga, za su kara, za su shirya, za su shirya kowane makirci, amma wallahi sun zo sun ga musulunci, kuma haka za su mutu su bar shi. Allah ce fala takhshawhum, bi ma'ana fala takhafuhum wakhshawni, ku ji tsoro na kawai, kar ku sake jin tsoron wani kafiri. Su ce za su iya gamawa da musulunci ko za su gama da musulmi gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Za su kashe na kashewa, za su yi barazana ga wanda za su masa, za su raunatar da wanda za su raunatar, za su gurgunta wanda za su gurgunta a tattalin arziki, za su yi duk abin da za su yi domin su karya musulmi, amma su karya musulunci kuma a ce labarin musulmi ya ƙare a duniya, wallahi ba za su iya ba. Fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na, inji Allah. Jama'a an gane wannan aya? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau kan na cika muku addinin ku ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, bima'ana akmaltu lakum dinal islam bi tahqiqin nasri wa itmami shari'a, na cika muku shari'ar musulunci ta cika, na kuma tabbatar muku da nasara. Daga yanzu kun zauna da kafar ku, kun yi ƙarfi, na riga na baku dukkan agaji da taimakon da zan ƙarfafa ku, na riga na ƙarfafa ku, kun tsaya, ba wanda zai iya rusa ku. Kuma wannan tafiya har zuwa bangon duniya ba wanda zai iya karya ta. Wa atmamtu alaikum ni'mati bi ikhrajikum min adh-dhulumati, ay min dhulumatil kufri ila nuril iman. Na kuma cika muku ni'imata da haske na, na cire ku daga cikin duhu na kafirci, na shigo da ku cikin hasken musulunci. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kalmomin Allah sun cika, ba wanda zai iya rage su. Wa raditu lakumul islam dina, na riga na zaɓa muku, na yarda, na yi approving ɗin addinin musulunci ya zama shine official religion a wurina wanda zan karɓa a gare ku. Don haka dukkan ku ku zama musulmi, ba kwa da matsala in dai kun dawo lahira a wurina kuna musulmi, to na yarda da musulunci. Shine ma'anan wa raditu lakumul islam dina, na zaɓe shi kuma na yarda, kuma shine kaɗai addinin da na yarda. Duk wanda ya zo wurina ba da musulunci ba, to lallai wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk addinin da aka zo da shi wurina ba zan yi ratifying ba, ba zan yi approving ba, ba zan yi acknowledging ba, kuma ba addini bane a wurina, sai dai addinin musulunci. Kuma Allah ya alkawarin wannan addinin musuluncin zai ci gaba. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, addinin da ya yarda ya zaɓa musu nan Allah zai tabbatar da shi gare su. An fahimta ko? Wannan aya da muka ji ɗin nan, wannan abin da muka ji al-yawma akmaltu lakum dinakum, ta sauka ne a ranar Arfa, wato da yammacin ranar Juma'a da aka yi arfan Wato hijjatul wada, saboda ya haɗu ranar Arfa shine ranar Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yamma sai mala'ika Jibril sai ya sauko masa da wannan aya. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan ranar kwana 81 ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, Ibnu Jarir ne ruwaito cewa wannan aya da ta sauka sai Umar dan Khattab ya fara kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, kai kuma wasu suna celebrating aya ta sauka, Allah ya cika addini, kai kuma kana kuka, me yasa kake kuka? Yace ai duk abin da aka ce ya cika to fa sai dai ya fara raguwa. Yace muna cikin daɗi na musulunci, ana so ko da aya muna samun rahamar Allah, kuma in an ce wannan abun addini ya cika, saura me ya rage maka? Dama abin da ka zo yi kenan. Manzon Allah sai ya ce masa sadakta, kayi gaskiya. Wannan su ne manya, Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisi cewa ya tabbata a cikin athar cewa wani ba Yahuda ya zo ya samu Umar dan Khattab ya ce masa, mu dai kan wannan aya da kuke karantawa, inda a ce mu ne aka saukar mana da wannan aya, da mun sa ranar da aka saukar da wannan aya ta zama ranar Idi, ranar buki. Amma ku kuna karanta kayan ku kawai, ba kwa wani buki. Shine Umar ya ce wata aya kenan? Ya ce Ubangiji ya ce a yau na cika muku addini. Kenan sai ku yi ta biki, sai ku yi ta fati, sai ku yi walima. Umar dan Khattab ya ce wallahi ni na san ranar da ta sauka, na san inda ta sauka, na san lokacin da ta sauka. Ranar Arfa ne, ranar Juma'a da yamma. An gane ko? Kuma tun daga kan wannan rana da ta sauka, Allah bai sake saukar da wata aya da take ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ba, sai dai kawai waɗansu abubuwa na nasihohi, kamar yadda daga baya aka saukar da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To wannan shine yadda wannan aya ta cika, kamar yadda ya tabbata a cikin waɗannan athar da muka gabatar. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce na cika muku addini. Wannan ba Yahuda yake cewa inda mu ne da mu riƙi biki, ya nuna cewa a musulunci ba a bid'a. Duk wani abu da na kaga is worth celebrating, ya kai a ce a masa biki, eh lalle ai ya kai a ce a yi biki, a ce yau an cika addini, ai ya kamata yau, tunda Allah ya ce al yauma, to duk ranar in ta zago ya kamata a yi biki. To idan saukan Alkur'ani da cikan addini, wanda shine manzon Allah sallama assignment ɗinsa ya zo yi a duniya, primary assignment ɗinsa, ba a yi masa biki ba, har wani yake cewa Sayyidina Umar, kun ki ku yi biki akan wannan, inda mu ne da mun yi. Ashe lallai min babi aula kuma ba za a yi bikin maulidi ba. Idan cikan Alkur'ani ba a yi masa biki ba, kuma Umar ya ce ba za mu yi ba don mu ba Yahudawa ba ne, to haka kuma ba za mu yi bikin maulidi ba don mu ba Kiristoci ba ne. Saboda nuna murna akan haifuwar annabi, wannan an gan shi Kiristoci ne suke yi wa Annabi Isa. Amma mu musulmi, manzon Allah waɗanda suka fi kowa son sa su ne sabai, ba mu ga suna masa haka ba. To me zai sa mu kuma a ce za mu yi biki akan haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Jama'a an fahimta? Ubangiji ce famanit turra fi makhmasatin, duk wanda ya zama ya takura a cikin hali, fi maja'atin kenan, ila aklil maita, ya zama ya takura dole sai ya ci mushe, amma kuma ghaira ma'ilin ila ithmin wa ma'siyatin, wanda ya zama ba wai yayi ne don ya saba wa Allah ba, kuma wato lalura ce, kamar yadda ba tsananin yunwa ba ne sai ka ci mushe, kaga wannan mutajanifin li ithm ne. Ko kuma kana jin yunwan amma kuma sai aka kama maka abinci, kuma ga mushen, ga yunwan kuma ga abinci, kaga wannan ma ya zama mutajanifin ila ithm in ka ci mushen a lokacin. Ko kuma ka ɗebo mushen ka fara ci, sai ka zo ka samu abinci, sai ka ce sauran na dama bari ka ƙarasa shi. A'a, kana zuwa in ka samu abinci da ya halalta, to sai ka zubar da wannan mushen sai ka ci wancan. In baka yi wannan ba, to shine ka yi ghaira mutajanifin li ithm, baka yi ta irin yanda zai zama akwai sabo ba. To Allah ce fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne akan mutum ko da mutum ya ci mushe. Wannan aya mun ji Allah ya haramta mana abubuwa, duk abin da Allah ya haramta to mu lizimci wannan hukunci, kada mu shiga abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta, don Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah a baya. Daga cikin wannan aya mun fahimci Allah mana magana akan wasu matsaloli masu ƙarfi akan aƙida. Ba a zuwa neman sa'a a wurin wani, wurin boka ko wurin wani malami wanda zai je duba maka, haramun ne kuma kafirci ne kuma shirka ne. Kamar yadda aka nuna mana cewa ba a iya cin abu sai abin da aka yanka, illa ma zakaitum, wanda ba a yanka ta hanyar shari'a ba bai halatta a ci ba. Mun fahimta a cikin wannan aya cewa lallai kafirci ba zai taɓa ɗoruwa akan musulunci ba.
Har abada. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, da Allah ya ce al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Mun fahimci a cikin wannan aya cewa addini ya cika, ba wanda zai iya zuwa ya kawo wata shari'a da za ta zama abun karɓa addini, domin manzon Allah ya cika kuma Allah ya cika. In ka ce akwai wani abu sabo a addini da yake halal ko haram ko sunna ko mustahabbi, amma babu a cikin addinin da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ya zo da shi, to ka nuna cewa Allah bai cika addini ba. Allah kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sannan a ƙarshe mun fahimci cewa duk wanda yake cikin halin lalura sai ya aikata wani abu na laifi, to lalle lalura tana iya sa a halalta maka laifi. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Sai dai akwai ka'ida, wad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Sai dai laluran za a kaddara ta ne iyaka gwargwadon ta. In laluran ta kau, to shi ma hukuncin sai ya dawo kan haramcinsa. In kuma a cikin lalura ne aka aikata, fa inna Allaha ghafurur rahim. Ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka fahimtar da mu addinin ka, mu yi aiki da shi bisa daidai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.